Wannan magana dai ta shigo da gurɓataccen man fetur da farko ba ƙaramin abin takaici ba ne. A ce Najeriya da take fitar da man gurɓataccen man fetur, thousand of it of barrel da ake fitar da shi a ƙasa, ba a iya sarrafa shi a ƙasa. Ana shigo da shi ne, ana shigo da man da za a amfani da shi ne daga waje. A fitar da wannan, a sarrafa shi can, sannan kuma a shigo mana da albarkatun man fetur ɗin a nan mu saya. To lalacewa kuma ta kai ga matsayin da za a ce a wanda ma za a shigo da shi ɗin gurɓatacce za a shigo da shi, wanda zai illa ga motocinmu, mashina da plant da equipment da ake amfani da su. Abin takaici ne wannan. To wannan dai gaskiya zai kawo naƙasu ga tattalin arziki. Domin duk waɗanda suke shigo da wannan mai suke amfani da shi, za ka ga waɗannan mashinan nasu da motoci da sauransu duk sun za su lalace. In suka lalace kuma dole su daina yin waɗannan kayayyaki. Yayin da suka daina yin wannan kayayyaki kuma ɗan abin da ya ragu za ka ga farashinsa ya yi sama. 'Yan ƙasa ba za su iya jure ta ba, musamman waɗanda su albashinsu ƙayyadadde ne. Hanyoyin samun kuɗinsu suna da limit, suna da iyaka. To kuma farashi ya ƙaru sosai saboda ƙarancin kayayyakin da ake yi. Wanda kuma wannan masifa ta shigo da gurɓataccen man fetur shine zai azazzala ta. To kaga tattalin arziki dai abin zai shafe shi sosai. Kuma abin yana buƙatar a yi sauri a ɗauki matakan da ya kamata yadda dai za a shawo kan matsalar. To na ji su dai 'yan majalisar tarayya sun sa kwamiti ya bincike a kai, kuma ɗaya daga cikin ƙarfin da suka biya kwamitin shine ya ba da shawara akan matakin da za a ɗauka akan wanda suka shigo da wannan mai. To na fahimci kuma ana tunanin a biya diyya ga waɗanda suka saya wannan man suka amfani da shi da wajen yin kayayyaki, wanda mashinansu ko motocinsu ko wasu abubuwa da suke amfani da su suka lalace, za a ba su diyya. To amma ya kamata su ma 'yan ƙasa a ba mu diyya, domin wannan zai ya azazzala farashin wasu kayayyaki wanda da ana yin su da yawa, yanzu kuma ba a yi saboda gudun amfani da irin wannan mai. To kayayyakin da muke saya da tsada, ya za a bi mana diyya? Kaga shine tambayar da muke yi. Kuma ya kamata a ce gwamnati ta san ta fito da wasu hanyoyin da za a biya mutane diyya na kuɗi da suka ɓatar da yawa, wanda bai dace a ɓatar da wannan kuɗin ba saboda rashin wadatar kayayyakin da ake yi a sanadiyyar daina yin waɗannan kayayyakin wanda su masu amfani da wannan fetur ɗin suka yi. To kaga in ba a yi wannan ba, to mu za mu ga cewa dai an zalunce mu. Kuma su waɗanda suka shigo a yi musu hukuncin da ya dace ba, tunda an san su. Babu wani ɓoye-ɓoye akan wannan shigo da kayan suke daga waje, kastam sun san su, gwamnati kuma sun ba su license, su ma kuma sun san an san su. To ya kamata a ce an yi hukunci a kansu wanda zai daɗaɗa wa al'umma baki ɗaya, kuma a tilasta musu su ba da diyya ga wanda suke asara a sanadiyyar amfani da wannan gurɓataccen.